Tuna da yau Gadir, batun kalifan ma'aiki za mu duba a nan.
Tuna da yau Gadir, batun kalifan ma'aiki za mu duba a nan.
Ya kalkal kalki Allah ƙara mun lamuni, domin ma'aikin da ta ta kawan zardani almuntakim ayyuka na kai kake izini, ka aminta in ɗan tuna wa alam da yau mulgadir.
Tuna da yau Gadir.
Dubin salatin da babu irinsa Allah ka yi wurin ma'aikin da yanda ya so hakan za ka yi, a sa iyalai Hassan da Husaini ne dausayi, a sa da wanda aka ɗaga hannunsa ranar Gadir.
Tuna da yau Gadir, batun kalifan ma'aiki za mu duba a nan.
In ba a shiga gun ma'aiki sai da san Fadima, tauraruwar Banu Hakim gun kina sallama. In dai kusanci da Allah ne to kina sama, duk sanda kika so ganin sa kike ba matar imam. Tuna da yau ya sayyidin ma Abdallah da kai ba zan faɗi ba, Amina dukkan iyaye ban ji tamkar ki ba, Khadija in har isa ne dole ku ne gaba, ya sayyidi Abu Talib sani babban mutum.
Tuna da yau Gadir, batun kalifan ma'aiki za mu duba a nan.
Madogara ta da ke aka rayu ruhin jiki, dama jikin ya daɗe ki kike mallaki. Aya aƙila uwar matsayi diyar sadiki, in har ki bar ni ya sun zan kai su bayi da kyar.
Tuna da yau Gadir.
In akwai bayanin da zan yi, ku buɗe kunne ku ji, bakin Gadir zan baje wa dukan masoya su ji. Ai tun da kun san akwai zafi matsar kurji, amma idan aka matsi a ji sauƙi a nan.
Tuna da yau Gadir, batun kalifan ma'aiki za mu duba a nan.
Ina nufin yan uwa mu guje wasan zuciya, mu jingine ra'ayinmu mu ɗau batun gaskiya. Duk duniya ba kamar annabi faɗar gaskiya, ko don hakan yan uwa mu tuna da ranar Gadir.
Tuna da yau Gadir.
Komai da komai watan Zulhajja aka tattara, farkon watan ne aka yi murnar bikin Zahara, a 18 kuma kalifanci a naɗa Haidara, addininmu ya cika a Zulhajji ranar Gadir.
Tuna da yau Gadir, batun kalifan ma'aiki za mu duba a nan.
To in dai ma'aiki yana da isa a gun shehinai, in dai ma'aiki yana da isa a gun malamai, in dai ma'aiki yana da isa a gun ɗalibai, a tsaya a duba wai me ya faɗi a yau Gadir.
Tuna da yau Gadir.
To Idil Gadir ya fi kowane idi na tabbata, idin guda uku ne duka gasu zan ambata, ɗaya bayan ɗaya zan furta, dole kwa gazgata, sannan na ɗan buɗe ne aka yi a yau Gadir.
Tuna da yau Gadir, batun kalifan ma'aiki za mu duba a nan.
Na farko ana yin sa don gama azumi lafiya, na biyan ana yin sa ne domin nuna godiya, na ukun ko shine cikar addini gaba ɗaya, a wajen da aka yi na ukun sunan wajen ne Gadir.
Tuna da yau Gadir.
In a Annabi ya hajjin ban kwana gida zai tafi, sannan da sauran sahabbai duka za su tafi. Wayansu na gaba, wasu na baya, duka sun tafi. Tafiya ake, ɗaha sai ya tsaya a daidai Gadir.
Mutuna da yau gadar, batun kalifan ma'aiki za mu duba.
In ya ce a cewa wanda suka yi gaba su ɗan dakata, a jira na bayan su zo su masu ɗan dakata. Kowa da kowa yana a gurin fana tabbata, aƙalla da akwai sahabu 120,000.
Mutuna da yau gadar.
Sannan ma'aiki ya hau huɗu ba sahabbai su je, har daga murya yake fasa da kowa ya ji. Kai har tsawon kwanaki 3 yayi a gundan kuɗi, kuma duk shirin naɗa khalifa ne a filin Gadir.
Mutuna da yau gadar, batun kalifan ma'aiki za mu duba.
Sai shugaba ya hau kan da kali da shi da Ali, kowa yana gani sanda ya daga hannun Ali ya furta man kuntu maula kuwa kan da kali wa haza Ali maula ku a ranar Gadir.
Mutuna da yau gadar.
In annabi ya ce wanda ya yarda ni shugabansa ne, to wajibi ne ya yarda Aliyu maulansa ne. Hakan yana nufin ya naɗa alkalifansa ne a gaban sahabbai fa kowa ya yi bai'a a nan.
Mutuna da yau gadar, batun kalifan ma'aiki za mu duba.
In yayi addu'a ya ce rabu ka so masoyan Ali, Allah ka zine wa duk wani wanda ke kin Ali, sannan ka taɓar da mai taɓar da lamarin Ali, in ji shugaban halitta ya faɗi a yau Mulgadir.
Mutuna da yau gadar.
To Umar ya fara yi wa Imama albai'a a nan, wancan ya zo ya yi, wancan ma ya zo dandanan. Kowa a ni hallaka yake cewa Haidar a nan, nan take Jibrilu ma fa ya zo da aya a nan.
Mutuna da yau gadar, batun kalifan ma'aiki za mu duba.
In al-yawma akmaltu lakum dinukum tadira wa atmamtu alaykum ni'mati tanjira rabbi lakum he islam dina bari addinin mu ya cika a rana ta yawmul Gadir.
Mutuna da yau gadar.
Sai da aka nada Ali addinin mu ma ya cika. Malan ka duba fa ba ma yin bayani daga kalifar Rasul sannu bara nasara maka ba wani ba wance duka sun bi ka ranar Gadir.
Mutuna da yau gadar, batun kalifan ma'aiki za mu duba.
In yau dai kira na ina yi ne a gun muminai wayanda ke girmama ma'aiki da zancen da yai. To yanzu sai ku yi hukunci, kai ina malamai, a ina a bar wasiyar annabi ta yau Gadir.
Mutuna da yau gadar.
Mu dai abin duk da annabi ya faɗa za mu bi, aitin da dai Ali ya nuna to Alin za mu bi. Labbaika ya Ali, anta kalifan annabi, duk muminin duniya ya san da wannan batun.
Mutuna da yau gadar, batun kalifan ma'aiki za mu duba.
Duk wani masoyin Imam Ali to muna tare gam, duk wanda bai son Imam Ali to lakum dinukum. In ma kana ban wani abu to kama daina ban dan bin wasiyar Rasul fata fuku mai garan.
Mutuna da yau gadar.
Ina kiran muminai.
Mutuna da yau gadar.
Ina kiran shehunai.
Mutuna da yau
Ina kiran malamai.
Tuna da yau mulgadar.
Mu faɗa wa duk ɗalibai.
Tuna da yau mulgadar.
Ina masu hankali.
Tuna da yau mulgadar.
Ma'ana masoyan Ali.
Tuna da yau mulgadar.
Ina mawaƙan Ali.
Tuna da yau mulgadar.
To ina magautan Ali, mutuna da yau mulgadir.
Tuna da yau mulgadar.
Uzurin gidan Fadima ne mai kasidar Ali, akan bayanin da na yi jama'a kusa hankali. Yan babul batula masu san Munzali, nan za na dakata, ya Allah ya kai mu na baɗi.
Tuna da yau mulgadar.
Mutuna da yau mulgadir.
Tuna da yau mulgadar.
Mutuna da yau mulgadir, batun kalifan ma'aiki za mu duba a nan.
Tuna da yau mulgadar, batun kalifan ma'aiki za mu duba a nan.
Mutuna da yau mulgadir, batun kalifan ma'aiki za mu duba a nan.
Tuna da yau mulgadar,